Barkanku da zuwa tashar AMD. Shahararriyar jaruma, haka zalika tsohuwar 'yar wasan barkwancin a masana'antar ta Kannywood, wato Maryam Gidado, wacce aka fi sani da Maryam Babban Yaro, ta fito ta yi tsokaci, haka zalika ta mai da martani akan abubuwan da ake zarginta da su, kamar su yaye-yaye da kuma sauransu. To kafin ne mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene ta mai da martani akai da kuma waɗanne abubuwa ake zarginta akai, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran. Shahararriyar jaruma, haka zalika tsohuwar 'yar wasan barkwanci a masana'antar ta Kannywood, wato Maryam Gidado, wacce aka fi sani da Maryam Babban Yaro. Lallai babu shakka ta fusata, haka zalika ta harzuka wajen ganin cewa ana biyo ta da munanan maganganu a dangane da rayuwarta. Wanda kuma ita ko da hakan ta kasance ta faɗa cewa ita ba ita ce ta ɗora wa kanta ba, in bacin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko me kaga mutum yana yi, ba ɗan adam yana yi a rayuwar nan ta duniya, to babu shakka Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kan bashi iko yayi, haka zalika ya rubuto mai kaddararsa ta rayuwarsa. Babu shakka Maryam Gidado, wato Maryam Babban Yaro, ta fito ta yi tsokaci da dama akan abubuwan da mutane suke gaya mata. Na farko dai suna gaya mata cewa lallai babu shakka talauci ne yake damunta, tunda dai yanzu kuwa ba kuɗi, duk ta fita daga hayyacinta, duba da irin bidiyoyin da take ɗorawa a dandalin na TikTok. Haka zalika sun fito sun ci gaba da kalubalantar ta akan cewa tana shaye-shaye ne. Inda ba shaye-shaye mutum yake yi ba, babu dalilin da zai sa ya fito a irin wannan yanayi da ita Maryam Jibrin ɗin, wato Maryam Babban Yaro, take fitowa a yanayin tana yin bidiyoyinta a TikTok. Za a ga idan ta yayi wurja-wurja, haka zalika za a ganta a firgici. To lalle babu shakka sun yi bayani akan hakan, wasu kuma sun ce kawai dai rayuwa ce ta zo ta guje ta, ta juya mata baya, ta ga ba a yi da ita, shi yasa ta koma ita kuma irin wannan yanayi. Har ma da ko irin bidiyoyin nata da take ɗorawa suke ɗaukowa suna magana a kai, duba da cewa ita kuma bata shiga idon kowa ba, haka zalika bata tarewa kowa komai ba. Ita ko daga jin wannan lamari wanda yake faruwa sai ta taru a radi daka, wato sai ta sauri ta tari lamarin. Yayin da ta tari lamarin take mutane wa'azi da cewa mutum ya kamata ka daina shiga abin da babu ruwanka. Hadisi ne ingantacce na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da yake ingantuwa a dangane da mutum da ɗan adam kuma ya gane cewa lalle babu shakka addinin Musulunci addini ne mai haske, kuma shi addinin Musulunci bai baka damar ka riƙa shiga abin da babu ruwanka ba, haka zalika bai baka damar kai wa wani sharri ba bayan kuma baka san menene takamaiman abin da yake faruwa da shi ba. Duba da irin bidiyoyin da nake fitowa ina yi, ta iya yiwuwa filta na sa, haka zalika ina son irin wannan yanayi dole zan iya yi a kai, tunda diya ma ni jaruma ce kuma tsohuwa artist. Yanayin da duk na ga dama zan iya tsintar kaina a ciki, haka zalika zan iya a kowane yanayi in yafa wa kaina kuma in fito in bidiyon, kaga kuma ba haram ba ne, duk a cikin sana'ata ne. Lalle babu shakka Maryam Gidado ta fito ta yi jan kunne ƙwarai da gaske, haka zalika ta ƙara da cewa ita 'yar Fulani ce, kuma asalin 'yar Fulani tana da kunya, haka zalika tana da tsoron Allah. Babu damar da mutum zai fito ya ce wai ita ta zama mara kunya ko kuma gashi ga abin da yake damunta, ko kuma ma duk masu cewa shaye-shaye take yi, ita gwara ita ba a gaban iyayenta take yi ba, tunda ta baro gaban iyayenta ne don ta zo ta nemi abinci, haka zalika Allah yana bata, kuma babu abin da za ta ce wa Allah sai dai godiya. To kaga kenan tunda dai da sa albarkar iyayenta, ba lalle ba ne ma a ce shaye-shayen nata tana yi, sai dai kawai irin mutane waɗanda suke da sharri. Waɗansu kenan daga ɓangaren comment waɗanda suke biyo ta da comment ɗin da cewa Allah Subhanahu wata'ala ya ganar da mu hanyar gaskiya, haka zalika Allah Subhanahu wata'ala ya saka maki idan dai har sharri ake maki ba gaskiya ba ne. To irin waɗannan maganganu ƙwarai da gaske mutane su ne a bakin su, amma dai waɗansu daga ciki fa ba su yarda da wannan magana tata da ta fito ta faɗa ba. To wannan kenan masu sauraron mu na yau da kullun, irin kariyar da Maryam Gidado ta fito ta bawa kanta. Sai ku biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa don jin me za a ƙara tanzuro ta ta sake fitowa ta faɗa ta yi bayani a kai. Tashar AMD TV Hausa tana jiran ra'ayoyinku a dangane da wannan lamari na wannan tsohuwar jaruma, haka zalika shahararriya a masana'antar ta Kannywood. AMD TV Hausa ta kuce masu sauraron mu na yau da kullum.